Ina da wani tsokaci na musamman dangane da wato maganar raka'o'in sallah da na yi kwanan nan. Domin ya ƙara fito mana fili, mun fahimci ashe malaman midiyan nan jahilai ne cikin riga. Na farko ƙalubalen saboda ya ɗan daɗe ina ga sai ya zama kamar sabo. Ni Yahaya Masussuka ni ne na ce duk hadisin duniya ba wani hadisi da ya ba da umarni na raka'o'in sallah ya ce ma je kai sallah azahar raka'a huɗu, yi la'asar raka'a huɗu, yi magariba raka'a uku, yi isha'i raka'a huɗu, yi asuba da juma'a raka'a biyu. Babu wannan hadisin da ya ba da wannan umarnin. Duk littattafan hadisi ni ne wannan magana.
Ina inda Allah ya ce wannan rabon da kai a ba asuba raka'a biyu, la'asar da isha'i da azahar a ba su raka'a huɗu, ita magariba a ba ta raka'a uku? Ina Allah ya yi rabon? Wani rabo ne wallahi ina kasa gane shi. Wanda ya rabon ina neman shi har yanzu Allah bai haɗa mu ba, kuma ba zai haɗa mu ba. Da aka zo aka gama kwatance-kwatance, wasu suka ce ba su gane ba, sai aka karanto ayar da ke cikin suratul Fatir. Karanta mana aya ta farko.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Kaji hujjar sallar asuba da sallar magariba da sallar azhar da asar da isha'i. Alhamdulillah fatiris samawati, Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati, Ubangiji wanda ya ƙari sammai ko wal ardi da ƙasa, ja'ilil mala'ikati rusulin uli ajnihatin rusulan uli. Allah ya ce ya sanya mala'iku su zama ‘yan aika na Allah subhanahu wa ta'ala, ajnihatin masna, wasu daga cikin mala'ikun suna da fuka-fukai guda biyu, wasu lata ko wasu na da guda uku, wa ruba wasu na da guda huɗu. To da ya zo sai ce wai ai masna ita ce sallar asuba. To mu ɗauka masna ita ce sallar asuba. Daga sallar asuba ɗan uwa masu albarka sai wace sallah? To ai ya kamata Allah gafarta malam, wacce za ta biyo mata a ce an yi maganar raka'a huɗu ba raka'a uku ba. Ita azahar da la'asar laifin ne suka yi maka mana ya masu suka ka ƙetare suka tsallaka wajen magariba. Rabo ne aka yi shi na kasa ganewa. Tilka idan ismatun diza, na rasa laifin da magariba ta yi ta. Duk inda kaga Allah ya yi maganar biyu ko uku ko huɗu a Qur'ani kan magana biyu ake, ko magana auren mata ko magana falalan mala'iku. Duk wanda bai yadda ba ku zo da shi ko ya rubuta Qur'ani su dubu. Sallah asuba din gata ana yin raka'a biyu. Duk wanda ya yarda da Qur'ani zalla yana yin raka'o'i, wallahi mushriki ne, dan ya hada alqur'ani da wani abu. Shi ya faɗa ya ce duk wanda ya yarda da wani abu, ya yi aiki da wani abu wanda baya cikin littafin Allah, mushriki ne. Don haka muna bin ka bashin hujja, a zo a karanta raka'a biyu yau juma'a haka suka yi ta, a zahar jiya haka suka yi ta, kuma wallahi ko za ka rataye shi ba zai karanta ma ayar ba, in ji a Qur'ani ne babu ita. Tahiyar da ake zaman tahiyar babu su, in akwai a zo a karanta mana.